Sallar daren yau a 20 ga watan Ramadan, wato dararen goman ƙarshe wanda suke masu falala, wanda ake laliban daren Lailatul Qadri a ciki, wanda wannan daren na yau yana daga cikin dararen da ake neman Lailatul Qadri a cikin su. Wannan daren yana daga ciki, domin dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a neme ta a mara, yauwa, a neme ta a goman ƙarshe kuma a mara. To don haka kuma kada a manta da yawaita yin addu'ar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. A yawaita faɗan wannan addu'a a wannan darare, kuma kada a yadda a miƙe ƙafa ayi ta bacci. Kada a yadda a miƙe ƙafa ayi ta bacci, saboda duk wata damuwarka in ka tasa ta a wannan dararen goma, to insha Allahu zaka ga bayan ta. Duk wata damuwarka in ka tasa ta a wannan dararen guda 10, zaka ga bayan ta da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ina nasiha wa kaina da kuma dukkan ƴan uwa ƴan makaranta da mabiya wannan channel, ina mana nasiha cewa afwan, wato wannan darare mu tsaya da kyau wajen aiwatar da ayyuka sosai don samun dacewa insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na sallolin dararen watan Ramadan. Yau 20 ga watan Ramadan, sallar daren yau anjima kenan, yadda take raka'a huɗu ce. Sallah raka'a huɗu, sallama biyu. Sallah raka'a huɗu, sallama biyu. Wato bayan kowace fatiha, bayan kowace raka'a, abin da za a karanta ƙul huwallahu ƙafa 10. Yawwa, ma'ana bayan kowace fatiha, ma'ana bayan fatiha, to surar da za a karanta ƙul huwallahu ahad ƙafa 10, ita za a karanta a kowace raka'a, raka'o'i guda huɗun nan. Yawwa, to idan an idar sai a karanta ya hadi, ya hadi ƙafa 100. Zan ƙara maimaita muku abin da na faɗa game da sunan ya hadi ɗin nan. Ya hadi adadinsa 20 ne a hisabi. Hadi adadinsa 20 ne. Ya 10, dal 4, 14, ga alif 15, ga ha'i 5, 20 ne. Saboda haka amma a wannan bayan an idar 100 za a karanta. Ina gaya wa mata masu son mijinsu baya kan hankalinsa, baya kansu, yayi kan wasu mata can a waje. Saboda haka in suka riƙe wannan sunan za su juyo da hankalin mijinsu. Na faɗa alal aƙalli ki dinga yin 1000, alal aƙalli. Duk 100 kina ɗaga hannu da kina gaya wa Allah cewa ya juyo miki da hankalin mai gidanki gurinki da wannan sunan. Cikin sauƙi in kika matsa kika riƙe kullum kina yi, za ki ga zuciyar mai gidanki tana juyowa, tana juyowa. Matsalolin da aka fi mun ƙara, an fi mun matsalolin jan hankali da rigima da mai gida. Shi sa nake yawan baku. To kuma matan su sai su ce sai ka ba su kuma su ƙi. Ya kamata kuna dinga yi. Allah ya dacar da mu. Assalam.